من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna 28 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Allah Maɗaukaki ya gwada mana dawowar wannan lokaci na kai kusan ƙarshen watan Ramadana na wannan shekara. Muna gode ma Allah da ya kawo rayuwarmu a lokacin, kuma ya ba mu ikon aikata wasu abubuwa daga cikin abubuwan da yake so a aikata a cikin wannan wata ɗin. Muna roƙon Allah ya ƙara mana damar da ya ba mu, Allah ya ƙara mana ita.
Amin.
Kuma ikon da ya ba mu na yin abubuwa, Allah ya ƙara mana. Ƙarfin Allah da ya kai taimakonmu da shi, muna roƙon Allah ya ƙara taimakonmu.
Amin.
Addinin Allah na Allah ne, ba wanda yake da shi. Amma kuma an azama kowa dole shi shi. Wanda bai yi shi ba, rayuwar shi a duniya ta zama rayuwar banza. Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Kaga Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna, ba halicci nau'in aljannu ba, wal insa da mutane, ban halicce su don komai ba illa liya'budun.
Kaga kenan gaba ɗaya rayuwar mu ta duniya, Allah ya kawo mu duniya don mu bauta ma Allah. Ba wani mutum wanda adda ikon kuma ya canza wani abu a cikin addini da ƙarawa ko ragewa. Yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Jibril ya amso shi fadar Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne za a yi. Duk abin da za ka ƙara ɓarna ce za ka yi. In ragewa kai, kayi ma musulunci kauɗi, kayi ma Allah kauɗi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin da Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ruwaito, hadisin Bukhari da Muslim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd." Duk wanda ya kirkira wani abu ya sanya shi a cikin wannan al'amarin namu na addini wanda baya ciki, to fa huwa raddun, an maida mishi, bi ma'ana mardudun gairu maqbulin, ba a karɓa, Allah bai da buƙata da shi. In ko har Allah yana buƙatar wani mutum ya kirkiro wani abu ya sa cikin addini ya zan karɓaɓɓe, ai babu ma hikima aiko manzanni kenan. Sai Allah ya bar manzanni kowa ya yi abin da ya ga dama wanda ya ka tunanin zai samu lada gare shi. Amma da yake Allah yana son ya taƙaita abin, sai ya aiko manzo. Abin nan da manzo ya zo da shi kuma shine addini. Ya ba da umarni a ayoyi masu yawa cikin Ƙur'ani cewa a bi shi, shi wannan manzon da ya aiko. A riwayar Muslim na wannan hadisin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Wanda ya aikata wani aikin da babu umarninmu a cikin shi, ba mu muka ce a yi ba, to fahuwa raddun, an maida mishi, Allah ba ya buƙata. ‘Yan uwa musulmi, in kun ka dubi duk karatun ga da malaman da suka yi, na ganin Malam Usman Tureta shi ya fara karatu, sannan Malam Kabiru akwai gyara. Ai duk abin da sun kai, abin da ka nuna mana ne mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gan mu bi kowa in ba annabi ba. Kuma abin da suka so su kai mu gare shi, wanga abu da aka gaba gare mu gadda mu, insha Allah ya rayuwar mu ta kai. Shine maganar shi in an ga wata, sarkin musulmi ya ce ba a sallah sai lokaci kaza, ga wata an gani, shin dole ne a yi mai da'a ko ya halitta a yi mai da'a a bar yin sallan nan sai radda ya ce? Alhalin waɗanda yaka hujja da su malaman hisabi ne, ba malaman musulunci ba ne. Wanda malaman nan na hisabi duk duniyar musulunci tun farko har ƙarshe, salafan wa khalafan, duk ahlus sunna sun yi ittifaki cewa ba a magana da ilimin hisabi ga abin da ya shafi tabbatar da wata, shiga shi ko fitar shi. Har ma abin da malaman suke cewa, wanda ya allaka sharaɗin tabbatar ganin wata da yin muwafaƙa da malaman hisabi, wani malami na sunna ya ce faqad istadraka ala Allah, ya ma Allah gyara. Ba ma manzon Allah ma gyara, Allah ya ma gyara. Saboda Allah ya fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, bai ambaci malaman hisabi ba. Saboda haka duk duniyar musulunci ba a yadda da a yi aiki da ilimin hisabi ba wajen tabbatar da wata ya fita ko kuma wata ya ƙare. Saboda haka a taƙaice abinda muke so gare ku, shin kun yarda in an ga wata gani na shari'a, wanga gani na ido wanda annabi ya ambata, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, wa ga ru'yar da annabi ya ambata, shin kun yarda idan ta tabbata mu yi sallah ko mu bari sai abin da malaman hisabi sun ga tabbata?
Mun yadda da wannan? Mun yadda mu tsaya ga maganar annabi, ba za mu bi maganar kowa ba sai tashi. Saboda haka gobe 29 ga wata. Gobe kowa wanda ya samu damar dubin wata ya hita ya dubi wata. Abin mamaki ne wai a yanke hukunci ga cewa ba za a ga wata ran 29 ba, wani mutum, wani ƙato, wani ƙato cikin alkyabba ce ba a gani. Wanda ci gaba ga Allah ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wani wanda ya yi karance-karancen shi na hauka ya zo ya gitta ma ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah kuma a saurara mishi. Ai wannan akwai mamaki. Saboda haka ‘yan uwa, da an ce an ga wata gobe, to ranar Juma'a ranar sallar mu ce. Abinda ɗaya ka hana mu yi sallah ranar Juma'a shine rashin ganin wata da ido, ko a nan Najeriya ko wata ƙasa. Kuma duk inda aka ga wata gare mu duk ɗaya ne, da Saudiya da ina da duk ƙasashen duniya, duk inda aka ga wata ga musulunci duk guda ne. Nijar an ka ga wata, ko Ghana an ka ga wata, ko ina aka ga wata, ko Najeriya ko ina, duk inda an ka ga wata magana guda ce. Saboda haka mu da an ga wata insha Allah, yadda an ka ga wata mun ka ɗauki azumi, kuma haka in an ka ga wata mun ka aji azumi. Kuma wagga magana maganganu ne na malamai, an sha karantawa. Ai ina gani duk muhadarorin da Malam Murtala Bello ya yi, Malam Murtala Bello Asad, duk muhadarorin da ya yi duk suna nan gare ku. Duk hujjojin da akwai aka wannan duk kun gani, kun saurara. Malamai na sunna waɗanda suka yi bayani akan wannan kun sani. Saboda hakan ga sai mu ce qad ajjahizatu qawla kulli khatibi, an kai ƙarshe kuma magana ta ƙare. Ba za mu saurara ma kowa ba. Allah ya ce muna wa ma atakumur rasulu fakhuduhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah cewa yi wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, ismun mawsulun mubham, wa ma duk abin da manzon Allah zo muku da shi babu nazari, fakhuduhu, ku riƙa. In dai manzon Allah ya baku to ku riƙa, in dai annabi ya kawo muku ku riƙa. Ya isa ya kawo, Allah ya zaɓe shi, Allah ya sanya shi manzon Allah, kuma Allah sai ya sa shi a cika makon manzanni, ba wani manzo da zai biyo baya gare shi bale a ce ya zo da gyara wani abu daga cikin abin da ya zo da shi. A'a, shine cika makon manzanni. Saboda haka Allah ya ce duk abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙa, wa ma nahakum anhu fantahu, kuma abin da annabi ya hane ku da gare shi to ku hannu gare shi, babu alkhairi ciki, ba alkhairi ciki. Duk abin da annabi ya hana to babu alkhairi ciki, in kun aikata sharri ɗaya za ku ja maka. To idan ya kasance haka, sai a ce wani ko ɗan siyasa ne shi, ko wani basaraken gargajiya ne, ko wani mai mi, duk abin da yaka gani yana da shi, to wallahi bai isa ya gitta ma hukuncin Allah da manzon Allah zo da shi ba, bai isa ba. Saboda haka ku san da wannan, kowa ya san da wannan. Wanda ka son ya azaba mutane dokoki ga addini, dokokin duniya, muna shirye da duk dokar da an kai wadda bata sa musulunci ba mu bi. Ga abin da ya shafi tsarin rayuwar duniya, ba mu musu. Gwamnati na da damar ta tsara duk abin da ta tsara game da rayuwarmu wanda bai saba ma maganar Allah ta manzo Allah ba, kuma mu shirye muke mu bi wannan. To amma fa shi addinu tawqifiyyun, shi fa addini sai da an kace babu mai cewa komi a cikin addini in ba Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwacce wani abu ga addini to bai da hurumi, kaudi yayi, kuma ba ilimi ba ne, jahilci ne. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatuhum ulul irfan.
Ai abin da ake ce mai ilimi kawai, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Shi ya ilimi. Sahabban annabi sun ce kaza, wanda suka karɓo daga annabi. Shi a ilimin. Sauran duk abin da ba su ba, alghasu ahlamin ne, yaye yaye ne, hayaniya ce, shirme ne kawai. In ka kawo wata magana wadda ba ta Allah ba ta annabi ba, kar ka ce ilimi ka kawo, ba ilimi ba ne, jahilci ne. Saboda haka Allah ya umurce mu, ayoyin suna nan da yawa, duk kun san su, na cewa dole ne mu bi annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ne mu yi mishi da'a. Amma akwai wata irin hauka da rashin hankali, mutum ya ɗauki wani dabirtacce wai ya ce kwatanta shi zai yi, shugabanci ne ya kaso ya kwatanta da shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai in har ka saba mishi kamar ka saba manzon Allah ne. Wani wanda ko musuluncin ma bai yarda da shi ba, har ma magana akan musuluncin shi aka yi tukuna, shin musuluncin shi ya inganta? Shi da ko musuluncin bai yarda da shi ba. Wanda ke iya buɗe baki ya ce addinin musulunci da addinin kiristoci, Christianity da musulunci, duk addinai ne masu sadarwa zuwa ga Allah, kuma ba a san wanda daidai ba sai an zo wurin Allah. Wanda yana jagoran musulmi, ba kunya ba tsoron Allah, wai yana tanya kiristoci murnar sallar su ta kahirci. Wannan sallar da sun kai cikin azumin ga Easter Monday, ya yi musu murna da yin sallah, kuma aka saka wa mata labari. Ina ruwanka da sallar su? Sallar kata. Kuma kai jagoran musulmi kake, ba sarki ba, gwamna kake ba, ba shugaban kasa ba. Inda shugaban kasa kake sai a ce a'a, kai shugaban kowa da kowa ne. Amma sunan da an kai maka jagoran musulmi an ka ce maka, to ina ruwanka da sallar kiristoci, sallar kafirai? Ni ruwanka da su? Ba ka ba su. Ko an samu wani rikitaccen malami daga cikin malamai 'yan bid'a ya gayyaci kiristoci, limamman kiristoci, wai ya gayyace su shan ruwa a gida ne. Babban mallami mai wa'azi ba, shugaban 'yan bid'a Najeriya, ya gayyaci kiristoci wajen buɗin baki a gidan shi. To kuma irin wannan gana ka magana ya ana magana musulunci. Wanda da a kashe musulmi ya da a kashe kirista guda ya fi son a kashe musulmi 1000, hankali ne ya kwanta bisa kashe kirista guda. Kun san haka ne ko ba ku san haka ba? Musulmin da aka sha kashi Najeriya, musulmin da aka kashe Sokoto da Zamfara da Kebbi da Neja da Katsina da faɗin Najeriya gaba ɗaya, wani na kun kaji ya hito ya yi Allah wadai da abin da an kai, in ba Dibora da aka kashe ba ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ta bata mai rai an kashe ɗiya ta Dibora. Kuma ka zo ka ce mana matsayin manzon Allah yake, don dai kana maƙiyin Allah, don dai kana azzalimi, ka ce mana matsayi ne guda da manzon Allah, wanda ya saba mishi kuma ya saba manzon Allah. Wannan hauka ce wallahi kake yi. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da ɗaya nake cewa, nasihar da malaman suka yi mana a yi ƙoƙari, don bai ma kamata wani bayani ya biyo bayan bayanin da Malam Kabiru ya ƙare da shi ba, don magana ce wadda yake wasu ba su ma san da ita ba. Shekara 14. Kuma har yanzu ƙofa tana nan buɗe. In akwai buƙatar wannan zaman, mu muna nan a kai. In an ga wata ba a jiran kowa a duniya, kuma Allah da manzon Allah ba su ce a jira wani ba. Allah da manzon Allah ba su ce an ga wata a jira izinin wani ba. In ko kana da aya ko hadisi ko ka kawo muna, ai ga inda Allah ya ce sai an jira wani sarki ko menene shi. Saboda haka yan uwa musulmi, alhamdulillahi, abubuwan da aka saba gudanarwa na in an ka ga wata na yin sallar idi da na zakatul fitri, wanda yake kun san su ne abubuwan da ake gabatarwa, suna nan, kowa ya ƙoƙari ya gabatar da nashi.
Da an ce an ga wata, to lokaci ne wanda yake kana iya fitar zakatul fitr ɗinka. Abinda aka fi so, ka fitar da ita bayan fitar alfijir, yawmul idil fitr, ran idin fitr, ka hitar da zakar karan nan. Wannan zakkar tana kasancewa ne da abinda mutane suke ci ko abinda kai kake ci, sai ka fitar da sa'i guda, kuma kowa ana hitar ma wannan sa'in, da babba da yaro da kowa ana hita, mata da maza. Sannan zuwa idi shi ko wajibi ne. Kusan wajibcin sallar idi, ƙarfin shi ya kai ga wajibcin juma'a in bai fi ba. Saboda sallar idi ce annabi bai rangwamta ba, ya ce maza da mata da tsaki da yara, kowa kowa annabi bai ɗauke maza sallar idi. Ko mace tana haida, ba dai an san ba ta sallah ba, amma annabi bai rangwame ta zauna ta gida ba, ta tafi masallaci, sai ta tsaya gehe ta albarkatu da addu'o'in musulmi. Tsahi waɗanda ba su iya tahiya, a sa su cikin mota a zo da su, tsahi. Har wata mata take tambayar annabi cewa in ɗayan mu ba ta da hijabi fa? Annabi ya ce ta nemi aro wata ‘yar uwarta ta tufatar da ita hijabi da ta nemi aron hijabi don ta tayi idi. Ashe kun ga kenan idi wajibi ne. Kowa ya yi shirin zuwa idi, da shi da iyalan shi, mata ne da ɗiya ne da ƙannan shi da duk waɗanda suke tare da su, a gargaɗo su zuwa ga sallar idi. Sannan kun riga kun sani, idan lokaci ya yi sallar idi mu kun san muna yin ta da wuri, ba sai rana ta yi irin ƙarfe 9 ko 8:30 ba. Saboda haka lokacin hitowa idi sai a hito da wuri. Sannan an sha bayani, fita sallar idi ba a hita sallar idi kamar za a tafi wurin jana'iza. Kun san yanzu ana jana'iza kowa kama baki ne yake, bakin ciki ya dami mutane. To zuwa sallar idi tahiya ta farin ciki. Abinda annabi ya sunnanta shine kabbarori tun da fitowarka daga gida, sai ka yi ta kabbarori har ka zo masallacin idi kana kabbarori. Kuma kabbarorin ba da wasa ake su ba, ɗaga murya ake yi. Saboda in akwai kafiri, kabbarorin nan za su gwada mai kai ai addinin musulunci girma gare. In ya ji duk gari ya barke da kabbarori ko ina, zai tabbatar da musulunci girma gare shi, zai zuga kwarjinin musulunci. Saboda haka in za a fita wajen idi, a fita da kabbarori. Sannan ana so mutum ya samu wani abu ya ci, an fi so ya fara da dabinnai kamin ya hito wurin idi, ya samu wani abu ya ci. Saɓanin shi da sallar idin layya, wannan idul fitr ana so ka samu wani abu ka ci kamin ka tafi wurin idi. To da wannan nika so in takaita muna nan, sauran bayanai duk an sha yin su kowace shekara, kuma bayanan da malaman ga suka yi duk wasu abubuwa sun riga sun fito. Muna roƙon Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, Allah ya karɓi ibadodinmu gaba ɗaya. Inda muka samu matsala ta kurakurai, muna roƙon Allah ya yahe muna. Abinda muka bari wanda an daidai mu yi ba mu yi ba, muna roƙon Allah ya yafe mu.
Amin.
Allah ya ba mu ladan wanda muka yi, kuma Allah ya gwada muna dawowar wani azumi na baɗi muna raye.
Amin.
Duk dai addu'a ta muka yi. Mun san wasu mu ba su kai. Saboda muna da waɗanda mun kai bara tare da su kuma yanzu ba su. Amma ita addu'a yi aka yi, muna roƙon Allah ya gwada mana dawowar wanga lokaci ba na baɗi muna nan raye, kuma muna da lahiya, kuma muna bisa ga aƙidanmu, muna bisa ga addininmu, muna bisa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah ga ka samu karkace bayan ka shiryar da mu.
Amin.
Duk abin da zai sa mu karkace, muna roƙon Allah ka kare mu daga gare shi.
Amin.
A nan yanzu tsaya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.